A ya ce ya buƙaci a kawo ruwa. To sai Bilalu ya ka kawo ruwa bai wuce a muƙaddara sai cikin kofi. Yanzu na an ce mutum 1000 a nan wajen, sai aka kawo cikin kofi. To ko mutum 50 ne, ko da a ce mutum 50 ne aka kawo ruwa cikin kofi, ana so kowa ya kushe a ƙoshi, ai ka san abun akwai al'ajabi. Da a zo da ruwan nan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka ɗora hannunsa mai albarka, da ya ɗora haka sai ya ɗaga ruwa ya ta zuba, sai da mutum 1000 suka sha, sama da mutum 1000 suka amfana da wannan ruwa. A lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. A akwai baiwar Allah da akwai bawan Allah da ya kashe yansa ya binne ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je kabarin ya kira sunanta, sai ga ta ta taso. To saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'ujizozinta suna da yawa. A shi yasa wai yanzu misali yanzu abin da zai baka mamaki, fitowar waya a ƙasar nan. A fitowar waya da sai dai ka kara waya da wayanka a tura maka bluetooth, a tura maka waƙa ta wayar wannan waƙan ma ba irin minti kaɗan ake sa ta. Tun ana 8 gig a zo, ai ba ma 8 gig ba, tun ana nawa ne gig, tun ana bluetooth a zo ƙaramin memory. To a lokacin za ka ga waƙa a wajen wannan sai ya tura maka kuma ta shiga. A zo abubuwa daban-daban har a zo kan zinda. Yanzu bayanan da muke idan za mu yi awa 10, yanzu nan a zinda sai a tura mutum, a zinda yanzu sai a tura wa mutum miliyan 10. Wannan ya tura wa wannan, wannan ya tura wa wannan, a zinda ba kan duniya sai a kalla. Yanzu nan da wannan abin da muke da za a ɗora shi a YouTube, da za a ɗora shi a YouTube a yi promoting ɗin shi sai mutum miliyan 100 su kalla. To bature ya yi wannan bantana kuma annabi? Wallahi idan ka ga ana wasa da abin da ba a wasa da shi ba a san shi ba. Wata rana a mata da miji sun shiga jeji, da sun shiga jeji da yaransu sai suka ga zaki. Da suka ga zaki yana kwance, to daman ka san a al'ada na yara, musamman yaron da bai wuce shekara 1.5 shekara 2 ba, za ka ga daga an sake su zuwa shekara 3, saboda ka san shi ɗan adam halitta uku yake da shi. Na farko, ɗan adam yana da halittan lokacin da zai taso yana ɗan ƙararrami, to lokacin yana da halittan buri, shine za ka ga yana rarrafe ɓanna, duk yadda ya samu ɓanna. Idan ya wuce wannan halitta ɗabi'a ta buri, zai zo ɗabi'a ta kare, shine irin shekara 2, a shekara 3, shekara 4, shekara 5, shine za ka ga ya bi ɗan wannan da gudu ya rake shi, an biyo shi gida da gudu za a rake shi, ɗan uwansa su bi wa'incan da gudu. Haka rayuwar karnuka yake. Ka zo ka masa duka, ka nuna masa abu, ya zo kuma ya ansa, ko ka rake shi inda dai kai kare baya fushi saboda ya samu. Haka irin wannan. Sannan sai ya zo ɗabi'an jaki, shine kuma sayan mata. To haka ɗan adam yake. To shi wannan yaro a ɗabi'an buri yake lokacin, saboda bai ma san me yake ba. A zakin nan yana kwance, sai je yana tattaɓa zaki, su kuma iyayen ba su ma sani ba. Kafin su waiwaya sai su ga yaron da ya yana tattaɓa zaki. Ita kuma shi kuma zakin da shi da matansa Sai matan zakin kanta tana mamakin ya aka yi bai taɓa babba ba, ai ga shi an zo ana taɓarsa, shi da yake da faɗa bai kowa ba. Sai ce ai yaro ne. Su kuma a lokacin iyayensa cikinsu ya ɗora ruwa, sun sadakar za a cinye ɗan. Sai ce mata ai idan kika ana wasa da abin da ba a wasa da shi ba a san shi ba ne. To haka annabi yake, Allah ya ƙara annabi daraja. A insha Allah a nan zan taƙaita, saboda ga babban shehu ya zo, kuma ya zo mana da gwalagwalan abubuwa da za mu amfana. Alhamdulillah, kuma ga shehi a mun ya je dawowa zai karanta haihuwa. To alhamdulillah, ko ba mu san su wane ne za su sake dawowa ba, saboda tun da asuba ake musaffa, tun da asuba ake maulidin nan ake musaffa alkur'ani. Gwanaye sun zo da dama, gwanin da na samu na ƙarshe saboda a mutafanni ne sai jawabi a cikin annabi shi ma. A to alhamdulillah, a Allah maimaita mana gwani Malam Ibrahim a baban gwanaye, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda suka ba da gudunmuwa a cikin wannan maulidi da jikinsu da dukiyarsu da shawararsu da munnansu, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara wa annabi daraja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم يا masoya النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna matuƙar farin ciki da Allah ya ƙara zagayo da mu wannan shekara, wannan wata, wannan rana, a cikin wannan dare da aka zauna don a faɗi shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa iza ahabba shay'an aksara min zikrihi. Idan mutum yana son abu, za a ji yana yawan ambatansa. To idan ana ambatan mana annabi muna jin daɗi, kamar yadda mai ishiriniya wani baiti nasa can yake cewa li zikir rasulullahi yartahu manhudi, da ambatan manzon Allah ne zuciyar da Allah ya shirye ta take karsashi, take farin ciki, take nishaɗi. Wani sahabin Annabi alaihi salatu wassalam wata rana ya taho, sai annabi ya gan shi a cikin wani irin yanayi. An ce Zaidul Ansari ne, an ce kuma wani bawa ne na annabi da annabi ya tashi. Annabi sai yake tambayarsa, wani ya na ganayinka gaba ɗaya ya canza haka? Sai ce wallahi ya rasulullahi, ba na iya yin haƙurin rabuwa da kai ne. Idan na tashi na rabu da kai, bacci zan tafi na dare wanda ba zan ƙara ganin ka ba sai asubahi, sai in ji wani irin baƙin ciki ya turmiji hanci na, ya cika zuciyata, na rasa abin da yake min daɗi a duniya. To daga nan kuma sai in ringa tunanin idan kiyama ta zo, idan ka tafi aljanna wajen ƴan uwanka annabawa, ya ce to ni ɗin ko da na samu shiga aljanna, ai ba na kusa da kai, to yaya zan yi kuma ba na iya samun ganinka? Wannan abin shine tugun zuma al'amari na. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce almar'u ma'a man ahabba. Ana wannan sai ga wani balansare shi ma yana zuwa, yanayin nasa a jirkice, ya kalli annabi sai fashe.